Sai kai wa'azi, sai ka shekara 20 kana wa'azi, kana ce kai mutanen mu sun gane, an waye. Boka na ihu a garin, sai ka ga su ratatata suna bin sa. Kana ce jama'a taro, gawa na can ma, gawa na can, ya riga ya kama. Allah ka keɓo bayi. Allahumma inna na'udhu bika an nadilla aw nudal, aw nazilla aw nuzal, aw nazlima aw nuzlam, aw najhala aw jahala alaina. Kai, ba dan shirya ta cika wahala ba, a ce mutum ya shekara 30 yana yanka mutane a birnin Jos, yana sace musu koda, amma Alhaji wani da Alhaji wani su ne 'yan bangasa a gari, a can suke kwantawa. Wani ma in ya ga arha ka sai ce mu alhalin sunna ne, alhalin sunna da sace koda. Kai ne dan banga mai sace koda. Wai kuma ana taɗi wai hey to jama'a, wanda du wane ya masa ya marfiɗa, ya je ai masa kanin a gani sauran kodarsa ɗaya ko biyu. Har irin gidajen rediyon nan masu tallan bokaye, wayansu kuma sun dawo suna faɗa haka. Ba ko kuke tallan boka ba ne? Me za ku faɗa mana kuma yanzu? Ku ne 'yan bangar su ai. Wai mutum bai san ma inda zai je ya ji labarai ba. Boka zai zo gari, a ɗauki talabijin, a ɗabi, a kaɗa mutane sai sun halaka, ko a wasa wani mugun mutum sai ya yanke wa mutane zuciya da ƙoda da jijiya, an yi tsafi da su an shekara 30, sannan zuwa ce oh, an kamo shi. Wai kowa ya je aka taɓa mar aiki, ya je wai a duba masa ko da sauran ƙodarsa. Gidan rediyon banza, yan tallan boka. Allah ka kare mu. Wallahi ko rediyo ko jarida, musan wanda za mu ji, musan wanda za mu duba. Ko waya kake da ita, ka san gunda za ka kwankwasa ka duba. Wani gurin in ka kwankwasa sai ka tara ana jima'i tsirara tsirara, in ba yi a faɗa. Wani gurin in ka danna sai ka tara mutum yana jima'i da alade, ko ba a yi? To wannan waya ta ka aida baka saya ba, da tafi maka. Allah ka ɗora mu akan shirya.